Haka jama'ar musulmi, ku ɗauki tarihin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Matarka ka daina mata girman kai, 'ya'yanka ka daina musu girman kai. In babi na taimako ne a ta'awun, to babu laifi ka ce matarka ta kai maka ruwa bayi, babu laifi ka ce ɗanka ya kai maka ruwa kaza, wannan babu laifi. Amma a babi na girman kai da isa da ƙasaita, ka zauna za ka yi alwala sai ka rinka harara 'ya'yanka da matanka saboda ba wanda ya zo ya kawo maka ruwa. Kana hararan matanka da 'ya'yanka ko kana hararar ɗalibanka wai ba wanda ya zo ya cire maka takalmi. Wai cire takalmin ma ba za ka cire ba, to ba nan ne laifin ba. Wai kana son ma su cire maka sai ka zauna kawai, wai kana jiran wani ne ya rugo a guje ya zo ya cire maka, ba sai ka faɗa ba. Wai saboda ƙasaita ma ba za ka ce kai wani ko zo ya cire shehi takalmi. Duk wannan girman kai ne, ya saba mu shiryar magabata. Ahalus sunna, zama da kuke kusa da 'yan bidi'a kada ya lalata tunaninku, domin Annabi ya zo ya zauna cikin mutanen da suka fi kowa bidi'a a duniya, su ne Yahuda da Kiristoci. Amma Annabi ya rinka taka tsantsan kar su fitine shi su lalata mishi addini. Don haka zaman ku cikin 'yan bidi'a kai ya sa wai ku zo kuna cewa 'yan bidi'a su ne muku gori, ai an ga malamin ku akan a.